من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar, wanda ya daidai da 15 ga watan 10 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, yau ma kuma muna tare da wannan shiri mai dogon zango mai taken Na Nesa Albishirinku, wanda ya karkata kan al'umman musulmi da ke ansar da awon musulunci daga nesan duniya suke turo tambayoyi, wanda wasu ma ba a ƙasashen musulmai suke ba. Muka ce to bari mu ɗauki shiri mai dogon zango wanda duk sadda muka yi sati 10 muna yi, insha Allah sai mu tafi hutu, sannan kuma mu komo zango na gaba. To yanzu muna cikin zango na ɗaya, kashi na shida. A kashi na ɗaya mun yi magana akan kare rayukan al'umma, shine manufofin addinin musulunci guda 10 da za mu kawo. Na biyu, kare lafiyar al'umma. Mun yi shiri na uku wanda ya magana kan kare hankulan al'umma. Na huɗu mun yi magana kan kare mutuncin al'umma. Na biyar mun yi magana kan kare dukiyoyin al'umma. Yau kuma za mu yi magana a cikin na shida kan kare haƙƙin masu rauni. Addinin musulunci ya tanadi ƙwato haƙƙin waɗanda suke da rauni. Musamman kafin zuwan addinin musulunci, kafin manzon Allah ya bayyana ya karantar da addinin musulunci yanda yake, saboda tsakanin shi da Annabi Isa an samu wata tazara da ya zamto ba wani annabi. To ya koma mata kansu ba a ba su gado, har su kansu kasa su ake a matsayin gado. In an zo raba kayan mahaihinka, mahaihiyarka kawai za a hidda, hatta cikin matan shi in akwai wata yarinya ana iya cewa to a haɗa ma wani da ita, shine babba. Saboda kwaɗewa da rashin sanin addinin musulunci sai Allah ce a'a, ita ma mace ai mutum ce mai zaman kanta, ba wai magana a raba ta gado ba, ita ma he an ɗebi gado an bata, dukiya ake rabawa gado, amma mata ba su daga cikin dukiyar mutum da za a kasa, su ma kasawa za a yi a basu. Allah ya ce wa yastaftunaka fin nisa.
ويستفتونك في النساء.
Qulillahu.
قل الله يفتيكم فيهن.
Ya isa. Allah ce wa yastaftunaka fin nisa'i, suna tambayar ka dangane da mata. Qul, ka ce Allahu yuftikum fihinna, Allah shi zai yi baku fatawa a cikin lamarin mata. Wa ma yutla alaikum fil kitabi, da Qur'anin da kuke karantawa shine in kun bi za ku gane meye haƙƙin mata. Fi yataman nisa'i allati la tutuna hunna ma kutiba lahunna, dangane da matan da ba ku ba su haƙƙin su na gado wanda Allah ya ce a ba su. Wa targabuna an tankihuhunna wal mustad'afina min al-wildan, har ma so kuke ku aure su suma a matsayin gadon. Saboda haka kenan addinin musulunci akwai kwato haƙƙin masu rauni. Shi yasa aka ce idan mutum ya mutu to a raba gado, domin akwai wanda cikin ciki yake bai hito ba balle ya ƙarhin da zai anso haƙƙin shi. Akwai wanda ɗan shekara 2 ne, ɗan shekara 3, ɗan shekara 4, ƙananan yara. Ga kuma yayinsu manya, wani ya kai shekara 30 ko 40. Da haka idan ba a kula da wannan ɓangaren ba, ana iya kawai manya-manya 'ya'yan su handa mai dukiya, kai yaro ƙarami sai dai an yi tuwo a riƙa baka kana ci. To addinin musulunci ya ce a'a, a raba, ko yaro cikin ciki yake a bari a haiho shi ya zo a kasa a bashi nashi. Yusikumullahu.
يوصيكم الله في أولادكم.
Lizzakari.
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Allah ya ce Allah yana maku wasiya dangane da 'ya'yanku. Dukiyar da kuka bari, lizzakari mislu hazzil unsayaini. Namiji yana da kason mata biyu. Idan aka bar abu uku, aka bar namiji aka bar mace, to wannan abun guda uku sai a ba namiji biyu, a ba mace ɗaya. Kenan addinin musulunci ya zo da ƙwato haƙƙin masu rauni. Don haka idan sati na gaba ya yi kuma za a ji mu da abin da muke tafe da shi a cikin kashi na bakwai. Wannan kashi na shida ne. Muna fata Allah shi taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.